Halin yanzu wannan abin ya fi ɗaga kowa hankali a faɗin Najeriya. Da inda mutanen nan waɗanda harin bom ya ritsa da su, aka ga mataimakin shugaban ƙasa gashi nan yana raba musu wai 3,000 3,000, 'yan 500 500 sau shida, waɗanda suke gadon asibiti. Duk da ya fito midiya ya ce to tabbas za a bi haƙƙin waɗanda aka zalunta, kuma a shirye suke domin hukunta duk wani wanda yake da hannu a wannan harin bam da aka kai. Duk bayan wannan abin shine mutane suka fito suke nuna wannan hoton na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ba shi da mukamin komai, amma kuma gashi nan za a fitar da yara karatu, sannan baya ga haka kuma yana raba musu daloli a cikin package. Da inda wannan magana a yanzu haka ita take yamutsa hazo. To ni kan me bambancin ne shugabanci da kuma wanda ba shi da shugabanci? Sannan kuma wanne ne ya kamata a ce ya fi yin adalci a tsakaninsu baki ɗaya? Allah ya samu dace.
Kamfanin Ɗan su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon. Ɗan Shop wani application ne da ke Play Store, ku je ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.